أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kamar ko da yaushe, muna ƙara maimaitawa, muna jaddadawa cewa wannan shiri ne da muke tattauna mas'aloli na aƙida, musamman abin da ya shafi aƙida ta Salafawa, waɗanda suke ganin cewa duk wanda ba su ba to ɗan bid'a ne, duk wanda ba irin hanyar su yake bi ba to hanyar da yake bi ba daidai ba ce. Wannan tasa suka kafirta dukkan al'ummar musulmi, suka bid'antar da dukkan al'ummar musulmi, suka ce su kaɗai su ne suke a kan shiriya, musamman waɗanda suke mabiya na makarantar Ahlul Baiti, Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya, inda suka ɗau karan tsanarsu suka ɗora a kan Shi'a mabiya Ahlul Baiti alaihimu salatu wassalam. Wannan tasa yana daga cikin wajibi mu zo mu nuna wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa shin menene ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar al'umman nan a kai? Me ya janyo cewa wasu suke ganin su su ne a kan shari'a, wanda ba su ba ya ɓata? Sukan halatta jini, su halatta dukiya, su halatta mutunci. To tunda haka ya kasance, akwai buƙatar al'umma ta fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar al'umma haka ne kara zube, bai kama hannunta ya ɗora ta ya nuna mata hanyar da za ta bi ba, ya haskaka mata cewa ga yadda za ta yi ba za ta ɓace ba. Wannan abu ne wanda yake ƙarara, mun sha bayyanawa cewa makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam da kuma abin da yake a littattafai na dukkan al'ummar musulmi, wanda ingantattun hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake waɗannan hadisai mutawatirai ne, sun tabbatar da cewa ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi wafati ya bar duniyan nan ba face sai da ya ce yana bar mana abu guda biyu. Ya bar mana abu guda biyu waɗanda idan muka riƙe su ba za mu ɓace ba har abada, su ne Alƙur'ani da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakanan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar mu hakan nan ba mu zo mu yi ijtihadi ko mai istinbadin mu, mu yi lalibe, mu yi bincike, mu gano cewa da tunaninmu mu gano su wane ne Ahlul Baiti ɗin nan da Annabi ya bar mana su, ya ce mana da su da Ƙur'ani ɗaya ne, ya ce mana idan muka riƙe su ba za mu ɓata ba. Sai da ma'aiki ya mana bayani da kansa, ya ce mana da Ali da Fatima da Hassan da Hussein. Waɗannan muka karanto hadisai ingantattu daga littattafan al'ummar musulmi sunna da Shi'a a baya cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya jaddada mana, ya kama hannun Imamu Ali, ya ɗaga a tsakanin al'umma bainar jama'a, ya yi shela yake cewa shin ba ni ne aula ba? Suka ce ya Rasulallahi, kai ne aula. Ya ce to duk wanda na zama aula ɗin nan a gurinsa, to yanzu Ali yadda nake a wajenka haka Ali yake a wajenka.
Duk irin biyayya da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da girmamawa da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da karɓan umarni da za ka yi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da karɓar shirya da za ka yi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yanzu ga Ali nan za ka bi shi kamar yadda za ka bi Annabi, ga Ali nan za ka sallama masa kamar yadda za ka sallama wa Annabi, ga Ali nan za ka karɓi addini a gurinsa kamar yadda za ka karɓa daga hannun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wannan tasrihi ƙarara yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito ya yi bayani, sai daga baya tsilim katsam wasu sai suka bayyana bayan ƙarnoni da tafiyar Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka zo suka ce ai akwai wata hanya wacce ita ce za a bi, ta wannan hanyar za a kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta wannan hanyar ce za a yi addinin nan daidai. Bayan ƙarni 4 da tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan kimanin shekara 400 da wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai aka fara samun wasu suka bayyana suka ce a hanyar da za a bi a kai ga Allah, hanyar da za a bi a kai ga manzon Allah, hanyar da za a bi a aikata umarnin Allah, hanyar da za a bi a bi addinin da Allah ya sauka wa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce hanyar salaf. Suka ce ita ce hanyar salaf. Baya ga cewa a baya mun gani ingantattun hadisai sun zo daga littattafai ingantattu na sunna da Shi'a cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da yake gaya mana, inni tarikun fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti. Yace na ban muku nauyaye guda biyu, su ne za ku riƙa a bayana. Menene? Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Amma yau aka wayi gari wasu suka ce a'a, wai hanyar da za a bi bayan Annabi ita ce hanyar salaf, ta hanyar salaf za a isa ga Allah, ta hanyar salaf za a isa ga manzon Allah. Muku muka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ƙyale al'umman nan hakan nan ba, ta yadda wani zai zo ya karanto aya can tana da wata ma'ana daban ya karkata ta ce ga abin da take nufi. A'a, Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙarar ya gaya mana, ya ce mana na ban muku Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Yake cewa waɗanda idan kun yi ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Na ban muku abubuwa guda biyu waɗanda matuƙar kuka yi riko da su ba za ku ɓace ba har abada. Sharaɗi ne, idan ka riƙi Ƙur'ani ka riƙi Ahlul Baiti to ba ɓata. To daga ina maganar cewa ga wata aƙida sunanta aƙidar salaf ko aƙidar salafiyya, a ina ta samo asali? Yanzu wasu 'yan tambayoyi gare ku al'ummar musulmi. Yaushe maganar aƙidar salafanci ta fara? Wane ne ya ce maka ka riƙi wata aƙida sunanta salafiyya? Kuma wane ne ya gaya maka cewa ga waɗanda su ne salaf ɗin nan? Kun ga tambayan nan da na yi guda uku, wallahi billahi babu wani basalafe a duniya da yake da aya ko riwaya wacce ta fito ta gaya mana ta ce mana ga Allah ko manzon Allah ya ce akwai wata aƙida sunanta salafiya ku yi ta, ko kuma ya ce mana ga wasu mutane sunansu a salafu ku riƙe su ku karɓi addini daga wajensu. Abin sani Annabi ta yi mana ya bar mana Alkur'ani, ya bar mana iyalan gidansa.
Wannan kuma shine yake hadisai mutawatirai daga littattafan al'ummar musulmi. To saboda wannan magana, a shirin da ya gabata mun yi ta'arifin su wane ne salaf, mun ji abin da Allajnatu Da'imatu ta faɗa, ta ce ai su salaf ɗin nan su ne waɗanda suke bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, su ne ahlus sunna. Sannan mun ji a ce akan wannan a cikin littafi shi ma Almanhajus Salafi, shi ma abin da ya gaya mana, Qawaidul Manhajis Salafi, waɗanda su ma muka karanto, mun ji yadda suka gaya mana cewa salaf ɗin nan su ne waɗanda suke bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma yanzu abin da muke so mu ƙara yin ta'akidi da nuni a kansa, babu laifi mu ƙara kafin mu shiga gaba, mu ƙara nuna wa mutane a wannan littafi shine Fatawar Lajnati Da'ima, wannan fatawoyi na kwamiti na dindindin na amsa fatawoyi a Saudiya, a cikin Saudiya. Waɗannan mutane an musu tambaya, mun karanta wannan littafin a baya, amma saboda mu ɗora daga inda muka tsaya, ga abin da suke gaya mana a cikin wannan littafi mai suna Fatawar Lajnati Da'ima lil Buhuth Ilmiya wal Ifta, wanda za mu ga kwamiti ne na dindindin na bincike na ilimi da kuma fatawa na Saudiya. Suka amsa wannan tambaya inda aka yi musu kan cewa uridu tafsiran li kalimati salaf wa man humus salafiyun. A cikin wannan abin tambaya ɗin da suka zo amsa shine suka ce as-salafu hum ahlus sunnati wal jama'a المتبعون لمحمد صلى الله عليه وسلم من الصحابة ومن سار على نهجهم إلى يوم القيامة. Don haka suka ci gaba da cewa walamma su'ila annabiyu sallallahu alaihi wasallam anil firqatin najiya qala hum man kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Ana amsar da Allajnatu Da'ima ta faɗa akan su wane ne salaf, suka ce su ne waɗanda suke bin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan suka ce da na farko hum ahlus sunnati, su ne ma'abota sunna, wal jama'a, da jama'a, waɗanda suke bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce kuma an tambaye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa su wane ne waɗanda suke kan aƙida ingantacciya, waɗanda za su rabauta a ranar alkiyama, waɗanda za su tsira a ranar alkiyama? Suka ce, sai ya ce su ne waɗanda suke akan misalin abin da nake a kansa a yau kuma sahabbai na suke a kansa. Za mu zo kan ma'anar wannan riwaya ɗin, ingancinta da ma'anarta, in Allah ya so ya yarda. Amma a taƙaice Allajnatu Da'ima ta gaya mana, ta ce as-salafiya, su salaf su ne waɗanda su ne ahlus sunna wal jama'a, da kuma waɗanda suke bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma waɗanda suka tafi a bisa tafarkin su zuwa ranar alkiyama. Mun ji sun mana ta'arifin su waye as-salaf, mun karanta wannan, illa iyaka ɗorawa ne zami akan abin da ya gabata. Yanzu tambaya, mun ji sun ce ga waɗanda su ne salaf. Shin tambaya, yanzu idan za mu yi addinin nan yadda Allah yake so, yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so, yadda Annabi ya bar mu a kansa, a gurin wa za mu karɓi addini? Wannan mushkila ɗin ana yin kwaɗo tsakanin abu guda biyu. Abu na farko, shin akwai wasu mutane ko kuma akwai wasu mutane sunansu as-salafu salihu, magabata na gargaru, ko babu? Ɗaya kenan. Abu na biyu, su waɗannan magabata na gargaru Magabata na gargaru, shin idan mun ga Allah ya yabe su a ƙur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yabe su, wannan yaban da aka yi musu shin yana nufin cewa kuma Annabi da zai tafi ya bar mana su ne, ko kuwa a'a akwai as-salafu salihu suna nan bayan Allah na gargaru magabata kama daga sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa tabi'i tabi'ina, amma duk da kasancewarsu na gargaru, idan kuma zancen karɓa addini ne, wane ne Allah ya ce ka karɓa a wajensa? Don haka yana da kyau mu rabe a tsakanin abubuwa guda biyu. Idan aka ce as-salafu as-salihu, magabata na gargaru, a ce kama daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa tabi'u tabi'ina, kai mu ma ga aya da ruwaya sun yabe su, shin wannan yana nuna cewa kenan addininka a wajensu za ka karɓa, ko kuwa a'a akwai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ka karɓa addininka a wajensu, ko da kwa cewa akwai wasu mutane daban wanda Allah da manzon Allah sun yabe su? Wannan abin ya wajaba mu lura da shi, saboda wasu daga kana magana akan cewa mu fa ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba fa ya bar mana salafu bane, a'a ya bar mana Ahlul Baiti, sai a ce ai kana da gaba da salafu. Ya kamata mu rarrabe tsakanin wannan haya. Mu abin da muke cewa akwai bayan Allah na gari a cikin sahabbai suna nan da yawa, bayan Allah ne na gargaru, Allah ya yabe su Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yabe su, sun rayu akan abin da Annabi ya bar su, kuma a haka suka bar duniyan nan suna kan hanya madaidaiciya. Amma su aka ce ka bi, wannan wata mas'ala ce daban. Wanda Allah ya ce ma ka bi shine Alƙur'ani da iyalan gidan Annabi. Amma wannan magana ɗin za mu ga cewa inda aka ɗauki magana akan salaf sai ta zama aƙida. Idan muka koma, babu wani dalili a ƙur'ani, babu wani dalili a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ce mana ga wata aƙida salafiya ita na bar muku a bayana, ita za ku yi. Waɗanda suke kan wannan aƙida ɗin ba su da dalili da Annabi ya ce inni taraktu fikum as-salafiyya ko as-salaf. A hannu guda za mu ga Annabi ya ce inni tarikun fikum ath-thaqalain kitaballahi wa itrati, amma babu inda Annabi ya ce inni tarikun fikum salaf. A ina ne? Babu, wallahi babu, babu wanda ya isa ya wannan da'awar akwai. Amma yaushe aka wayi gari aka ce to kuma wajibi ne yanzu ka bi salafu? Ina daɗa nanata, ya kamata mu bambance tsakanin matsalolin nan guda biyu. Akwai as-salafu salihu, magabata na gargaru, mutanen kirki, kama daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa tabi'in har zuwa yau ɗin nan duniyar nan tana cike da bayin Allah na gargaru, amma su Allah ya ce ka bi, wannan wata mas'ala ce daban. Da haka a bambance, idan muka ce Annabi ba salafu ya bar mana ba, bai bar mana wata aƙida sunanta salafiya ba, ba yana nuna kana gaba da bayin Allah da suka gabata ba. La la la, ya kamata a kiyaye. Idan muka ce Annabi bai bar mana wasu sunansu salaf ya ce su za mu bi ba, ba yana nuna cewa kuma ana gaba da salafu ba, a'a ba haka ake nufi ba. Salafu ɗin da yake sahabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'i na wanda ya kasance bawan Allah na gari ya tsaya kyam akan sunnar da Allah da manzon Allah suka bar shi, wannan za mu ce masa radiyallahu anhu. Amma shi aka ce ka bi, wannan magana ce daban, ba shi aka ce mu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana mana ƙarara waɗanda ya ce mu bi. Wannan ne za mu ga cewa to saboda ana nuna min cewa lokaci yayi da za mu je ɗan hutu na rabin lokaci, To idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, a jira mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin dai mu tafi wannan takaitaccen hutu, muna magana ne akan abin da ya shafi mun yi bayani na ta'arifin suwaye salaf, kuma mun yi magana akan cewa ya kamata mutane su bambance tsakanin mas'ala guda biyu. Su bambance tsakanin cewa akwai wasu mutane sunansu magabata na gargaru, kama daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa tabi'it tabi'ina. Wannan babu mai inkari. A zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai sahabbai da yawa na gargaru waɗanda suke a tsaye kyam akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗora su. Hakanan bayan tafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai dubban sahabbai waɗanda suka tsaya kyam suka bi ma'aiki sau da ƙafa, kuma har suka bar duniyan nan ba su kauce akan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗora al'umma ba. Akwai sahabbai da dama waɗanda Allah da manzansa suka yi musu shaida tun a nan duniya, wasu ma aka yi musu bishara da aljanna. Amma wannan yana nuna cewa shi kenan duk wanda yake nagari shi aka ce ka bi, ba haka ake nufi ba. Mutum ya zama nagari Allah ya yabe shi daban, a ce maka kuma ga wanda Allah da manzan Allah suka ce maka ka bi shi daban. Magana ce guda biyu. Saboda haka idan muka ce annabi ya bar mana Ahlul Baiti, ba muna nufin cewa kuma a'a babu bayan Allah a sahabbai ba, ba muna nufin cewa babu bayan Allah a tabi'ai ba. A'a, sahabbai da tabi'ai suna nan dubbai waɗanda suke bayan Allah na gargaru, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah. Amma abin da muke magana, a ina ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mana abu wata aƙida sunanta salafiya, ya ce mana abu wata aƙida sunanta salaf, ya ce mana idan za ka karɓi addini a wajen salaf za ka karɓa? Babu wannan. Za mu ga waɗanda suka yi irin wannan da'awa suka ce wajibi ne ya zama kawai salaf kake bi, duk abin da kake in dai ba hanyar salafu ka biyo ba to sunan kaɓatacce. Wanda ya zama wato ainihin merajin kira ga wannan aƙida ɗin, wanda ya zama shine ya ɗaga tutar wannan aƙida ɗin, ya yi rubuce-rubuce, ya rubuta nazariyar ita wannan aƙida ɗin, shine Ibnu Taimiyya. Za mu duba wannan littafi nasa mai suna Majmu'u Fatawa Sheikh Islam Ahmad Ibn Taimiyya. A cikin wannan littafi nasa za mu gani inda ya kawo mana wannan magana. Yake cewa an tambaye shi, an tambayi Sheikhul Islam a shafi na 1, ya ce su'ila Sheikhul Islam Ahmad, shafi na 1 kenan, yauwa ga nan ba nan shafi na 1 ne. A cikin wannan littafi yake cewa su'ila Sheikhul Islam Ahmad bin Taimiyya ma qaulukum fi madhhabi salafi fil i'tiqad, me za ku faɗa akan mazhaba ta salaf a wajen aƙida, wa madhhabi ghairihim min al-mutaakhirin, kuma me za ku faɗa akan mazhabar wasun salaf na waɗanda suka zo daga baya, masawabu minhuma, wace mazhaba ce ta daidai, mazhabar salafu ko mazhabar waɗanda suka zo a bayan salafu, wa ma tantahilunahu antum min al-madhhabain, ku kuma wace aƙida ce kuka riƙa kuna yi daga cikin aƙidun nan guda biyu, aƙidar salafiyya kuke yi ko aƙidar wasun salaf? Wa fi ahlil hadithi, mecece aƙidar ku akan ahlul hadithi, hal hum aula bis sawabi min ghairihim, wa hal humul muraduna bil firqati najiya, wa hal hadatha ba'dahum ulumun jahiluha wa alimaha ghairuhum. Shin Hum aula bi sawabi min ghairihim, shin su ne suka fi cancanta da kan da zama akan daidai sabanin waninsu? Wa hal humul muraduna, ko kuma shin su ne waɗanda ake nufi da alfirqatin najiya, su ne waɗanda mutanen da suke masu rabauta ko kuma tseratattu waɗanda suke akan aƙida ta gaskiya? Wa hal hadatha ba'dahum ulumun jahiluha, shin wasu ilimai sun faru a bayan salafu waɗanda su sun jahilci waɗannan iliman? Wa alimaha ghairuhum, wasu salafu suka san waɗannan iliman waɗanda salafu ba su sani ba. Wato kun ga anan akwai tambaya. Tambaya ta farko, wacce hanya ce ta gaskiya, hanyar salafu ko kuma hanyar wasu salafu? Wace aƙida ce kuke a kanta ko su Ibnu Taimiyya? Kuma suwa ake nufi da cewa su ne waɗanda za su tsira a ranar alkiyama? Shin bayan sahabbai sun shuɗe, bayan tabi'ai sun shuɗe, bayan tabi'u tabi'una sun shuɗe, akwai wani ilimi da ya faru waɗanda sahabbai ba su san su ba? Ilimin nan, ilimin da sahabbai ba su san shi ba, ilimin da tabi'ai ba su san shi ba, ilimin da tabi'u tabi'ina ba su san shi ba. Misali, lokacin sahabbai ba a ƙirƙiri ilimin hadisi ba, wani ilimi da suna ilimul hadisi. Shin yanzu za mu iya cewa yanzu an ƙirƙiri ilimul hadith wanda sahabbai ba su san shi ba? Za a iya faɗan haka? Waɗannan tambayoyi ne waɗanda aka yi wa Shekul Islam Ibn Taimiyya, amma amsarsa shine yake cewa alhamdulillah, fa'ajaba, sai ya amsa da cewa, ga amsar Ibn Taimiyya, ya amsa da ce fa'ajaba, sai ya amsa ya ce alhamdulillah, hadhihi almasailu basduha yahtamilu mujalladat, lakin nushiru ila almuhimmi minha, wallahu almuwaffiq. قال الله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. يتي وقد شهد الله لأصحاب نبيه صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان بالإيمان، فعلم قطعا أنهم المراد بالآية الكريمة. فقال تعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وقال تعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. أقسيك فحيث تقرر أن من اتبع غير سبيلهم والله الله ما تولى وأصلاه جهنم. Anan za mu ga irin yadda wasa da ƙwaƙwale, wasa da hankali, ruɗu wajen zubo aya da ɗaukanta ba inda take ba da ɗora ta ba inda take ba. Shi yasa muka ce mutane mu rabe tsakanin abubuwa guda biyu, tsakanin Allah ya ce mana wane ma mutumin kirki ne, da kuma cewa to yanzu Allah tunda wane mutumin kirki ne, tunda wane mutumin kirki ne, yanzu Allah shi ka ce mu bi ko ku a'a akwai wata hanya da ka ce mu bi? Wannan shine mas'ala ɗin. Nan ya kawo ayoyi, amma maganar mu shine cewa natija me yake so ya ce mana, yana ga tashin farko da zai ba da amsa an tambaye shi akan hanya ta gaskiya, wace hanya ce za a bi, hanyar salafu, sai ya kama fara da cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Anan sai ya fasara, kun ji aya ko, sai ya ce wa qad shahida Allahu li ashabi nabihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yace hakika Allah yayi wa sahabban annabinsa shaida, Da waɗanda suka bi su da kyautayi da imani. Ya ce saboda wannan shaidar da aka yi musu, fa'ulima qata'an. Kun ji inda gizo ke saƙa. Ya ce Allah ya yi wa sahabbai shaida. Ya ce da aka yi wa sahabbai shaida ɗin nan, sai aka sani yanke, aka san cewa annahumul muradu bil ayatul karima, su ake nufi da wannan aya mai girma, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Waɗannan ayoyi waɗanda Allah ya yabi waɗanda suke sahabbai, waɗanda suke tare da annabi, waɗanda suke tare da annabi amma bisa imani, waɗanda ba su canza ba akan imaninsu har kuma suka bar duniyan nan, ba su kauce ba, ba su juya baya akan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Na'am, ƙwarai da gaske akwai sahabbai da yawa waɗanda suka je yaƙin Badar, waɗanda suka je Uhudu, waɗanda suka yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu an. Ka gani ko? Saboda haka waɗannan irin sahabbai da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yadda da muminai daga cikin sahabbai, wannan ba wanda yake inkari. Amma maganar cewa da yawa daga cikin sahabbai Allah ya yadda da su, babu wanda yake inkari. Amma tambaya, wa Allah ya bar maka ya ce ka bi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Shine maganar da muke. Wato yanzu bayan ma'aiki da sahabban manzan Allah da suka rayu da manzan Allah da mu da muka zo bayan su, wa ya wajaba a gare mu mu bi? Shine maganar da muke. Mu muna cewa da waɗannan sahabbai ɗin da waɗanda suka zo bayan sahabbai gaba ɗaya Allah ya ce musu su bi iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan ko ba da'awa ba ce, mun nuna littattafai. Amma yaushe aka zo aka ƙirƙiri wata hanya sunanta salafiya, hanyar salafu, aka ce ita za a bi? Shine muke tambaya. Anan maganar da Ibnu Taimiyya ya yi maganganu ne da suke wato abin da yake da'awa daban, ayoyin da yake tabbatarwa daban. Shi yana so ya ce maka Allah da manzansa sun ce abu salafu, amma ruwayoyi da ya kawo, aya da ya kawo, yana gaya mana ayoyi waɗanda na'am suka gaya mana an yabi wasu muminai daga cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma da ni da ku mai shaida, misali mu ga wannan ayar da Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin. Yace da waɗanda suka magabata na farko ko daga cikin muhajirai, daga kuma waɗanda suke cikin ansaru, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Sannan ya wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, ya tanadan musu da aljannatai waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su, kuma za su dawwama a cikin waɗannan aljannatai har abada. Wannan shine rabo mai girma. Da Allah dan annabi, a nan an yabi wasu bayin Allah, wasu mumine daga cikin sahabbai, haka ne ƙwarai da gaske an yabe su, Allah ya yarda da su. Amma a ina wannan aya ta ce kuma ka bi su? Ta ce to yanzu waɗanda na ɗora maka ka bi su su ne waɗannan mutane ɗin? Babu, ba haka aya ta ce ba. Gayatu ma fil amri, ayan nan ta gaya mana Allah ya yabi wasu. Hakanan waɗanda aka yi ba ɗin kuma tambaya, shin dukan sahabbai aka yi ba a wannan aya ko kuma a'a wasu daga cikin sahabbai? Amsa ita ce wasu daga cikin sahabbai. Waɗanne su ne? Waɗanda suka yi imani da annabi, suka rayu da annabi cikin imanin nan, kuma har suka bar duniya ba su juya baya ba. Waɗanda idan annabi ya zo tafkin Alkausara, idan suka zo zai ba su tafi wannan ruwan su sha, ba zai hana su ba. Allah ya ce a juya da su, annabi ya ce ya Ubangiji, sahabbaina ne. Allah ya ce masa baka san abin da suka yi a bayanka ba, sun juya. Shi ne maganar da ake yi mana. Hakanan aya ta gaba, Allah cewa ya laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yarda da su, ya yarda anil mu'minina, ya yarda da mu'minai. Yace ta ya ce ya yarda da mu'minai, ba ce ya bai ce ya yarda da duk waɗanda suka yi wa annabi mubaya'a ba. Wato da cewa Allah ya laqad radiyallahu anil ladhina yubayi'unaka tahta shajara, da sai ka ce wannan yana nufin duk wanda a yi wa annabi mubaya'a ɗin nan a ƙarƙashin bishiyan nan Allah ya yarda da shi. Amma shi fa Allah ba haka ya ce ba. Allah ya ce ya yarda da waɗanda suka yi maka mubaya'a muminai daga cikinsu. Allah ya yarda da muminai daga cikin waɗanda suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Amma a nan da Allah ya ce ya yarda da su, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya zo zai wafaci sai ce inni tarikun fikum alladhina bay'uni tahta shajara. La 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 la, Allah annabi bai gaya mana haka ba. Sai ya ce inni tarikun fikum thaqalain kitaballahi wa itrati. Don haka muke cewa a yabe su daban, a ce mu bi su kuma daban. Wannan dalilai da muka faɗa suna gaya mana da mu da sahabbai wajibi ne mu bi Ahlul Baiti. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ban mana. Saboda haka waɗannan ayoyi da Ibn Taymiyyah ya jero su mugalada ce yayi. Kai ana tambayar ka su waye za a bi, kai kuma ka karanto aya cewa Allah ya yabi wasu bayan Allah. Na'am, Allah ya yabi bayan Allah, amma su wane ne Allah da manzo suka ce mana mu bi? Shine muke tambaya, shine abin da ake tambaya. To a nan dai daga ƙarshe sai yake ce ya kawo wannan aya ɗin, aya ta farko da ya kawo, Ibn Taymiyyah yana nuna mana cewa fa haythu taqarrara anna man ittaba'a ghayra sabili, ta yanda ya tabbata duk wanda ya bi tafarkin wasu, tafarkin da ba na sahabbai ba, to inda ya juya ɗin nan Allah zai juyar da shi. Sai yake gaya mana to yanzu ka zo ka je, idan kana so ka karɓa addini za ka karɓa aƙida a gurin wa za ka karɓa? An ji Ibn Taymiyyah ya ce a gurin salafu za ka karɓa. Idan za ka karɓi hukunce hukunce a gurin wa za ka karɓa? A gurin salafu za ka karɓa. Idan za ka fassara alƙur'ani, fassarar suwa za ka karɓa? Ya ce fassarar salafu za ka karɓa. Shine yake famin sabilihim fil i'tiqadi al-imanu bi sifatillahi wa asma'ihi allati wasafa biha nafsahu. Duk irin waɗannan abubuwa ɗin da yake gaya mana, yana gaya mana cewa waccan aya ɗin fa mu duba mu gani. Ayoyin nan da aka jero babu inda take nuni a kusa ko a nesa cewa ga hanyar da za ka bi bayan annabi. Mu kuma muna magana wace hanya ce za ka bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wacce za ta kai ka zuwa ga Allah da manzon Allah. Shi yasa nake da janyo hankali ya ku al'ummar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abinda muke so mu faɗa shine akwai bayin Allah na gargaru waɗanda suka bi Allah yadda ya kamata, waɗanda Allah ya yabe su tun a duniyan nan, Allah ya musu alkawarin da aljanna a cikin sahabbai, akwai su a cikin tabi'ai da yawa na gargaru. Amma wannan daban. Amma su wane ne da annabi zai bar duniyan nan ya ce mu bi? Su ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu shine maganar da muke. Duk waɗannan ayoyi da Ibn Taymiyyah ya kawo, ko ta kusa ko ta nesa, babu inda ayoyin nan suke nuna cewa to fa su za ka bi. Wannan ce irin mugalaɗar da ake yi wa al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wannan magana ba mu ƙare ta ba. Za mu zo mu kakkawo maganganun, sai mu ƙara komawa mu karanci ayoyin da riwayoyin, sai mu ga shin abin da suke da awa ɗin nan ya tabbata ko bai tabbata ba. Ko a nan a bisa kulasa mun tabbatar da cewa waɗannan dalilai da ake kafawa dalilai ne waɗanda suna wata magana ne, ana wata magana daban, kuma aka ɗauko su aka kafa dalili da su, waɗanda su dalilin maganar ma'anarsu daban, abin da ake so a tabbatar daban. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.